Haba mai gida, kullum sai faɗa da matarka, sai zaginta, sai haushi, babu farha. Subhanallah. Mu tuna cewa ma wannan matan naka ta bar iyayenta guda biyu, da baban da mamar. Ta bar ‘yan uwanta, ta bar garinsu sukutum, ta biyo ka a garinka. Wataƙila ma a ƙauye kake ko a birni kake. Ta biyo ka, ba ta da kowa sai kai. Amma yanzu ita ne abin zaginka. Har ya kai ga zagin iyayenta, ubanki. Subhanallah, wa ya koya maka haka? Har ya kai ga duka, ba ci abin da kaɗan saboda kana ganin ka mallake ta. Kada mu zamanto irin mazajen da idan ka bar baya ta aure wani tana ina ma kai ta gode ma Allah ma da Allah ya sa. Kar ka zama irin wannan mazajen. Ya zamana kullum tana farin cikin ganin ka, ba tana farin cikin gabar ma gida yanzu za ta samu walwala ba. A'a, kar ka zama wannan irin mazajen. Ka zama na irin mazajen da idan ka dawo tana farin ciki, idan bata ganka irin tana kewanka. Ku je outing tare, ku je shopping tare, ka zo gida ka ɗauka tsintsiya wani lokaci ka share mata gida, wanke wanken ma idan ya kama ka wanke mata. Kadda ka yadda ka ɗauka reni kawai shi ne. Ka nuna mata soyayya, ku yi wanka tare, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da matansa. Idan ka gyara zai amfane ka. Mace mai fama da ciwon nono, ki je ki nema ƙwallon tumfafiya ki busar, ki daka, yayi laushi, ki haɗa da dusan hatsi, ki samu ruwan toka ki zuba ki dinga shafawa. Ciwon nono za ki sha mamaki. Idan wannan bai yi ba, ki je ki samu fitsarin rakumi da nonon rakumi ki dinga sha kamar sati 1 zuwa 2. Ciwon nono idan kin kashe miliyoyi, je ki gwada kawai. Duk wani abin da muka faɗa dan Allah a gwada shi, za a sha mamaki. Idan bai yi ba, ku kira mu za mu haɗa muku baku. Za a sha mamaki. Muna bayan muku ne saboda wannan abin ya yawaita yanzu. Abu na biyu, mai fama da ciwon koda. In dai ka lura cewa mutum na fama da ciwon koda, kada ka yadda ka sha ruwa daga kofin nan nasa. Kar ka yadda ka sha tare da shi, ana ɗauka, ana ɗaukawa. Haka ne mai fama da ciwon anta, za mu yi magana insha Allah a kansa. Assalamu alaikum warahmatullah. Dan Allah mazaje a gyara. Mata abin tausayi ne, Annabi ya ce a ji tausayin mata. Dan Allah. Assalamu alaikum.